ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi, 20 ga watan Ramadan, shekara 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Wannan shine majalisi na 21 a cikin majalis na tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci na Khalid bin Walid da yake nan bakin ruwa, garin Kaduna. Kuma muna nan cikin Suratul Nisa, za mu tashi aya ta 174. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم، قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kad ja'akum burhanun min rabbikum. Lalle haƙiƙa dalili da hujja mai ƙarfi ta zo muku daga wajen Allah mahaliccinku mai renanku. Malamai suka ce Allah sai zaɓi lafazin ar-rabb, burhanun min rabbikum. Abinda ake nufi da burhan shine Qur'ani, da abinda Qur'ani ya kunsa na hujjoji, hujjoji masu yanke uzuri. An ce burhan shine hujjar da kowa wajibi ne ya fahimta ya gamsu, hujjar da za a yanke ma uzuri. To sai ce burhanun min rabbikum, hujja daga wajen mahaliccinku mai renanku, don a nuna musu cewa shi wannan Qur'anin ya zo ne da tarbiyyatihim wa takmilihim, ya zo ne don a yi tarbiyyar mutane kuma a cika a kammala su bayan na ƙasar da suke kai suke rayuwa a kanta. Yasa ce min rabbikum alladhi yurabbikum, wanda daman shi yake rainanku. To abinda duk ya zo daga wajen mai raino, to shi ma abin zai zama zai ci gaba da raino ne. Allah daman yana rainon mu madiyan, ko kowa ya sallama, ya ba mu ruwa, ya ba mu abinci, ya ba mu iska. To sai kuma ya saukar da Qur'ani li tarbiyatin ma'anawiyya, dan ya kuma ba mu tarbiyya ta ma'ana, ta imani da hankali da sanin ya kamata. Wa anzalna ilaikum nuran mubina. Allah ce kuma mun saukar muku haske wanda yake wadihan, a bayyane.
Hasken Qur'ani haske ne a bayyane. Duk wanda ya riƙe Qur'ani, da ka kalli rayuwarsa kafin Qur'anin da bayan Qur'anin, za ga cewa akwai bambanci. To Qur'ani yakan haskaka. Yasa in ka kalli sahabbai shekara 10 kafin su riƙe Qur'ani, za ga wata irin rayuwa ce ta daban. Shekara 10 kuma bayan su riƙe Qur'ani, wata rayuwa ce ta daban. Shekara 10 kafin Qur'ani ya zo musu, suna cikin duhu, duhun da ya sa ba ma a san da su ba. Ka san mutum ya shiga duhu ba a san da shi ko? Duhun zai hana a gan shi. To kafin su Abubakar Siddiq su yadda da Qur'ani, su karanta Qur'ani, ko kafin Qur'anin ya zo musu da Umar, wa ya san su a duniya? Ba wanda ya san su. Su da sauran Larabawa, dangin su Larabawa, ba a lissafin su. Kaga suna cikin duhu kenan. In ana maganar siyasar duniya, to ba a sa Larabawa a ciki, ba sa cikin lissafi. Laysu fil ir wala nafir. Amma da Qur'ani ya zo musu, sai Qur'anin ya bayyana su, kowa ya ji labarinsu. Ba bayyana ba ma, sai suka zama daga su ne da bindi na al'ummomi, mana suna can baya, sai Qur'anin ya mai da su jagorori. Su ne suke zama, su ne ustazan duniya, malaman duniya, su suke koyar da duniya abin da ya dace da abin da bai dace ba. Har wanda ba su musulunta ba, sai da suka koyi ainihin tsari a wajen musulunci. Kaga Qur'ani ya zama nuran mubina ko haske wanda yake a bayyane. Da wana ba haske ba ne da za a ce ba a gane ba. Duk wanda ya riƙe Qur'ani, to ka kalli tarihin rayuwar shi kafin ya fara Qur'ani, kafin ya karanta Qur'ani, kafin ya haddace Qur'ani, da bayan ya karanta, ya haddace, yayi aiki da shi, zaka akwai bambanci. Zaka akwai haske mabayyane tsakanin kafin Qur'ani da bayan Qur'ani. Yasa ce wa anzalna ilaikum nuran mubina, mun saukar muku da haske wanda yake a fili yake. Fa ammal ladina amanu billah, lalle wanda suka yi imani da Allah, wa atasamu bihi, kuma suka riƙe Allah. An hada tsakanin imani da tawakkali kenan. Kamar da cewa rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Kaga la ilaha illa huwa, amanu billahi kenan. Fattakhidhu wakila wa atasamu bihi fa'budhu wa tawakkal alayhi. Kaga fa'budhu shine amanu billah, wa tawakkal alayhi wa atasamu bihi. Sun hada tsakanin imani da kuma tawakkali ga Allah subhanahu wataala. To fa sayudkhiluhum fi rahmatin minhu, lalle Allah subhanahu wataala zai shigar da su a cikin wata rahama minhu, wanda rahamar daga gare shi take, wa fadlin, da kuma falala. Ita rahamar ita ce aljanna kenan. Fadl shi kuma ƙarin abin da za a ƙara musu bayan sun shiga aljanna. Akwai ƙari na Allah subhanahu wataala zai tambayi 'yan aljanna, kuna neman ƙari? Su waiga su tintintina su ce kai, ai ba wani ƙari, an riga an ba mu duk abin da za a ba mu, an ba mu. Sai Allah ya ce to akwai ƙari, waladaina mazid ko? Ya ji abin da Allah ya baka zai iya ƙara ma. Dan adam ne zai iya baka abin da babu ƙari. In ya baka ya baka, sai ce daga yau ka dawo, ni ma abin da yake guri na ya ƙare. Ko ba haka ba ne? To amma duk Allah duk yanda ya baka, to kuma zai iya ƙara ma. Taskar Allah ba a ƙure ta. Yasa Allah ce lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. Kullum mu muna da ƙari. To daga cikin ƙarin da Allah zai ma 'yan aljanna shine ƙarin su ga fuskar sa, an-nazru ila wajhihil karim, dubi zuwa ga fuskar Allah subhanahu wataala ƙari ne mai girma wanda 'yan aljanna suka same shi sai sun manta ma da daɗin aljanna. Sai su ga ashe daɗin aljanna ma bai taka kara karya ba in aka haɗa shi da ainihin dubi zuwa ga Allah subhanahu wataala, shine yafi komai daɗi a lahira. Kisa ce wa fadlin min, da kuma falala daga Allah, wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima, kuma Allah zai shiryar da su zuwa gare shi hanya madaidaiciya. Shiryarwar da Allah yake ma bayinsa, malamai suna cewa shiryarwar Allah ta kasu gida huɗu. Akwai alhidayatul amma, akwai shiryarwa ta gaba ɗaya, shine ya shiryar da kai yadda zaka rayu. Allazi khalaqa fasawwa, allazi qaddara fahada ko shine wanda ya kaddara rayuwa kuma ya shiryar da kowa yanda zai rayu. Qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadillu rabbi wa la yansa. Alladhi ja'ala lakum al-ardha mahda, can cikin suratul Taha da yake cewa qala faman rabbukuma ya Musa, qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Allah shine ya ba kowa tsarin rayuwarsa kuma ya shirye da kowa yanda zai rayu. Kowanne Allah ya kimtsa mai ya kamata ya rayu. Wannan shine alhidaya amma.
In haifi jariri shi ma yana da wannan shiriyar. Shiriyar ya zai sha nono, da an sa shi a bakin nono ba a ce mai tsotsa ko? Da kanshi yake mene? Yake tsotsa. Waye shirye da shi? Allah. Ina fata an gane. Haka kaza in ta ji za ta yi kwai, ita ma Allah ya shiryar da ita, ba ta yin kwai a fili, sai ta shiga lungu sai ta yi kwai. In ta yi kwan ya kai guda 5 ko 6 ko 10, sai ta bar harkokinta na yau da gobe, sai ta zo ta kwanta akan kwan. Waya koya mata haka? Me kazan ne koya mata? Ita ke kin ga daga yau in kin yi kwai ki dinga zuwa kina kwantawa. Ba wanda yake koya mata. Shine ma'anan a'ta kullu shay'in khalqahu thumma hada. Wani tace hidaya amma, kowa Allah ya shirye da shi. Dan adam yadda yake rayuwa daban, kaza ne take rayuwa daban. In ka kalli dabbobi zaka kowace dabba salon rayuwarta da salon da take bi wajen tarbiyyar yaranta da salon yadda take bi wajen neman abinci zaka ya sha bamban. Kamar tururuwa, kaga salon neman abinci ta ya sha bamban da sauran dabbobi ko? Ita takan nemi abinci har ta tasto gare ta, ta tara hatsi wanda zai ishe ta na shekara ɗaya. Kuma ce in ta samu hatsi karya shi take yi, in ta karya shi to ba zai lalace ba. Kaga Allah ne ya shirin da ita. Haka kowace dabba. To wannan shine hidaya amma. Sai kuma hidaya ta kashi na biyu, wanda hidaya ce amma linnas. Wancan hidayar ta shafi har dabbobi, wannan kuma hidaya ce amma linnas. Hidaya ta gaba ɗaya shine aiko manzanni da Allah yayi da saukar da littattafai da yi, wannan shi ma shiryawa ne. Wa amma samuda fahadainahum fastahabbu al'ama ala al-huda wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. To wannan Allah ya shiryar da kowa, bana ya bayyana mana hanya, ya saukar da Qur'ani, ya saukar da littattafai, ya aiko da manzanni dan su shiryar da mu. Wannan ana ce mata hidayatul irshad, shiryawa ta a ce ma ga hanya nan. Wa hadainahun najdain, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. A ce wannan ga hanyar aljanna, ga hanyar wuta, kowa an mai wannan. Ina fata an gane. To sai hidaya ta uku, wannan ita ce hidaya khassa, hidayatul tawfiq, hidaya ta asa ka shirya, ka gane cewa gaskiya gaskiya ce ka bi ta, ka gane cewa musulunci gaskiya ne ka bi shi, ka gane cewa qur'ani gaskiya ne ka yi aiki da shi, ka karanta shi, ka fahimce shi, ka yi aiki da shi. Wannan ana ce mata hidayatul tawfiq, hidayar a shiryar da kai ka shiga musulunci. Wannan shine khassa, sai wanda Allah ya ga dama. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Wannan kashi na uku kenan. Sai hidaya ta ƙarshe shine an je lahira akwai shiriya zuwa ga hanyar aljanna, Allah samu na ciki. Akwai kuma shiriya zuwa ga hanyar wuta. Domin aka je lahira aka tsaya aka ce tafi aljanna, ina za ka yi? Ka san ina aljanna take? Nan za ka yi ko dama ko za ka yi ko hagu? Dole sai an shirya da kai ko? Idan aka je aljanna ma ga ka a gate din aljanna, ina ne gidanka? Shi ma sai an baka adireshi. To akwai mala'iku su za su shiryar da mutum tun daga wucewa kan siradi, shi ma shirya ne. Domin mutum ya hau siradi in ba an shirya da shi ba zai wucewa ba, sai ya fada. Shi sa Allah ke cewa sai hadihi wa yuslihu balahu wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahu. Shiryar da a kai mutum aljanna ma shi ma shirya ne. Mutum ya hau siradi ya wuce lafiya shi ma shirya ne. Haka ƴan wuta su ma za a kai su hanyar wuta, fahaduhum ila siratil jahim, ku shiryar da su zuwa ga hanyar wuta, Allah kiyaye mu. To wannan shine nau'i na shirya, ya ce wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima, wanda suka yi imani suka yi bi Allah, to Allah zai shiryar da su zuwa ga hanya madaidaici. Allah sa muna cikin su. Sai Allah ce mi
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة. إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها
Na'am.
وله أخت فلها نصف ما ترك.
Na'am.
وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك.
Na'am.
وإن كانوا إخوة رجالا ونساء ونساء فللذكر الأنثيين.
Na'am.
يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Na'am, Allahu akbar. Mun gama suratul nisa. Suratul nisa a farko farkonta an fara da maganar gado, wanda kusan shekara 2 da ta wuce muka fara ta, gashi bana za mu gama ta, kuma za ta rufe da abin da ta fara da shi. Allah ce yastaftunaka, suna neman fatawarka. Sai bai ambaci abin da ake neman fatawa a kai ɗin ba, sai ce qulillahu yuftikum fil kalala. To wannan kalala ɗin shine abin da ake tambaya akai, ay yastaftunaka fil kalala qulillahu yuftikum fil kalala. To amma ba san maimacin yawa, sai aka shafe na farko li'annahu dalla alaihi al-madhkur. Yastaftunaka, suna tambayar ka, wanda ko yayi tambayar nan kamar da Imam Bukhari ya rawaito shine Jabir dan Abdullah, lokacin da manzo ya bai da lafiya, manzo Allah ya je gaida shi, ya ce ya Rasulullahi gashi zan rasu amma ban da kowa, mana ban da uba ban da kuma ɗa, shine manan kalala. Yaqulillahu yuftikum fil kalala, Allah yana ba ku fatawa game da kalala. In an ce kalala shine wanda ya mutu bai da asali bai da far'i. Malaman gado sukan ce asali shine uba, far'i kuma shine ɗa ko ɗan ɗa. To idan mutum ya mutu bai da asali ko bai da far'i, to ya zama kalala, akan abin da jamhurin sahabbai suka tafi, kuma shine hukuncin da Abubakar Siddiq yayi, kuma jamhurin sahabbai suka tafi akan haka. Ibn Jarir Tabari ya rawaito da isnadi zuwa ga Umar. Shi Umar yana ganin cewa kalala ana kallon ɓangaren rashin ɗa ne kawai, domin Allah ya ce ini mur'un halaka laysa lahu walad. Zahirin aya ba a yi magana uba ba ko? Idan mutum ya mutu bai da ɗa, to ya zama kalala. Ba a ce bai da ɗa, bai da mene, bai da uba ba. Ina fata gane. To zahirin ayar ya kora ɗa ne kawai. Amma jamhurin malamai cikin sahabbai da wanda suke baya sai suka ce eh, da ɗa da kuma uba. Rashin ambatan uba bai nuna cewa ba sharaɗi ba ne na kalala ya kasance ba uba, dole sai ba uba. Domin kalala daga iklil ne, iklil kuma wata hula ce da take kewaye kai ko? Kamar mutum bai da sama bai da ƙasa, sai dai ƴan uwa da suka kewaye shi ta gefe, kamar yadda hula take kewaye mene kai, shine manan kalala. Ina fata an gane. Sai Allah ce inimru'un halaka laysa lahu walad. Idan wani mutum ya mutu, bai ce inimru'un mata ba, sai ce inimru'un halaka. A wani zubin zaga an yi maganar mutuwa sai a kawo mata. Amma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata, bai ce afa in halaka ba. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa la in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratun min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajma'un wa la in muttum aw qutiltum la ila Allahi tusharun. Amma nan sai aka ce halaka. A yare na zamani, mana larabcin da aka samu daga baya, sukan yi amfani da halak ga wanda ya mutu akan barna ko ya mutuwa wulakantacciya, suka ce halaka fulan, to ya mutu kenan mutuwar da babu wani abin arziki a cikin rayuwarsa. To amma wannan yare ne na yan zamani na baya, ma'ana amma a yaren Qur'ani dan an ce halaka ba a nufin mummunan mutuwa. Ina fata gane. Dan hatta Annabi su ma Allah ce, ko kuma ya hakaito ala lisani mu'mini ali fir'aun, wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi hatta idha halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Sai ce hatta idha halaka. To sai malamai suka ce bambanci tsakanin halaka da kuma mata a yaren Qur'ani, shi halaka yani mata a ammu min halaka. Eh, shi halaka shine wanda ya mutu bai da magaji. An gane ko? Ya mutu bai bar kowa ba, to halaka kenan. Amma mata ya mutu ko ya bari ko bai bari ba dai mata. Amma in ka mutu baka da ɗa ba jika, to sai a ce halaka. Domin Annabi Yusuf suka ce bai samu, ya yi shekara a wajen 130 a rayuwarsa. Da ya rasu bai bar kowa ba. Yasa ma ya ce walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi hatta idha halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Me yasa? Saboda annabawa suka an samu annabawa ne a tsatsan Annabi Yaqub ko? To gashi Annabi Yusuf shine annabi a wannan zamanin. Ana sa rai ya samu ɗa, ɗan ya mene? Ya gaje shi.
Ya zama annabi ko? To sai ya mutu bai bar ɗa ba, sai ka ce to tunda bai bar ɗa ba, to ba wani annabi da Allah zai aiko kenan. Hatta idan halaka qultum lam yab'ath Allahu min ba'dihi, ba Allah ba zai tada wani manzo ba bayan Annabi Yusuf, tunda ya mutu bai bar ɗa ba. Kaga sai ya ce mene? Halaka. Yasa nan shi ma ana magana wanda ya mutu babu ɗa. Yasa bai ce inimru'un mata ba, sai ce inimru'un halaka. Mana ya halaka, ya mutu bai bar ɗa ba. Kaga wannan yaran duk da ba abin zargi ba ne, amma dai yana nuna cewa wanda ya mutu bai da ɗa ba jika, to lallai in akwai sakacin shi, to lallai shi ma halaka, ya halaka, ya lalace kenan. Ba wani motsi kenan, ba wani wanda za a gani a ce ga dan wani ko ga jikan wani. Eh, amma mutum idan ya mutu ya bar ɗa, kaga kila za ka yi ta jin sunan shi. Alal kalla da za a kira sunan shi a hada da sunan baban ko a ce wane wane, kuma kila zai mai addu'a, zai mai aikin alkhairi, ya ce Allah ya kai ladar kabarinsa. To in imra'un halaka laysa lahu walad, idan mutum ya mutu bai da ɗa, walahu ukhtun, amma yana da ƴar uwa, falaha nisfu ma tarak, ita ƴar uwar tana da rabin abin da ya bari. Wannan ƴar uwar ƴar uwa ce wadda take uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya. Domin ƴan uwa sun kasu gida uku ko? Akwai uwa ɗaya kawai, akwai uwa uba ɗaya kawai, akwai uwa ɗaya uba ɗaya. To galiban in ana magana ƴan uwa a gado, duk abin da uwa ɗaya uba ɗaya ya samu, to in ya gushe uba ɗaya kawai zai iya samu. Ina fata an gane. Amma uwa ɗaya shi kuma baban shi daban. Ina fata an gane. To nan wannan ayar tana magana kan ƴan uwa da ake uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya kaɗai. To idan mutum ya rasu bai da ɗa kuma babu uba, akan ra'ayin jamhur, kuma shine fatawar da take ake aiki da ita, ba uwa, ai, ba uba ba kuma ɗa. Akwai saɓani in akwai kaka, kaka yakan zauna a madadin uba. Wannan saɓani ne tsakanin malaman gado. Eh, arrajim ne yana zama a madadin uba, amma ba ko da yaushe ba. Dan uba yana koran ƴan uwa, shi kuma kaka yana musharaka ne da ƴan uwa. Ina fata gane. Gado ya kasu gida biyu, akwai bitta'sib, akwai bil fard. Nan ce bitta'sib shine wanda yake jira sai an gama rabo, abin da ya rabu ya kwashe shi kadai, ko kuma su kwashe su raba shi da irinsa. Alfardu kuma shine wanda aka ce ga abin da za a bashi, babu ƙari babu rage. Ina fata gane. To shi wani wannan fard din ya kasu gida shida. Akwai annis da kuma rubu' da kuma thumn. Wannan shine ake ce mai annawul awwal. Nawul awwal annisfu shine rabin dukiya. Zaka iya yin shi bi tariq tanazuli ko tasa'udi. In tanazuli zaka ce annisfu, sai ka faro daga sama ka ce al-thumnu wa dhi'fuhu wa dhi'fu dhi'fihi. Wannan shine tasa'udi. Sumuni ɗaya cikin takwas da ninkinsa da ninkin ninkinsa. Ɗaya cikin takwas ninkinsa shine nawa? Ɗaya cikin huɗu. Ninkin ninkinsa shine nawa? Rabi. Wannan shine nau'i na farko a gado. Akwai wanda yake cin ɗaya cikin takwas, akwai mai cin ɗaya cikin huɗu, akwai mai cin ɗaya a rabin dukiya. Sannan sai nau'i na biyu shine al-thuluthan wa nisfuhu wa nisfu nisfihi. Sai kuma biyu cikin uku da rabinsa da rabin rabinsa. Biyu cikin uku nawa ne rabin biyu cikin uku? An shiru. Eh, biyu cikin uku nawa ne rabin shi? Ɗaya cikin uku. Biyu cikin uku da rabin biyu cikin uku shine ɗaya cikin uku, da rabin rabinsa shine nawa? Ɗaya cikin shida. Ko kuma ce ɗaya cikin shida da ninkinsa da ninkin ninkinsa. An gane ko? Ɗaya cikin shida da ninkinsa, nawa ne ninkinsa? Ɗaya cikin uku. Ninkin ninkinsa kuma ba biyu cikin uku. An gane ko? To wannan su ne nau'in gado. Wannan shine nau'in awwal, wannan shine nau'in sani. To masu cin rabi a gado mutum biyar ne. An gane ko? Nan an kawo ‘yar uwa ko an ce falaha nisfu ma tarak. In mutum ya mutu yana da ‘yar uwa, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, ba ɗa ba uba, to tana da, inda ita kaɗai ce, da sharaɗin ita kaɗai, tana da rabi, tana da rabin dukiya. Ina fatan gane. To ire-irenta masu cin rabin dukiya su biyar ne. A cikin su biyar ɗin nan ɗaya ne kawai namiji, dukkan sauran mata ne. Shine na ɗaya namijin da ke cikin su shine wa? Shine miji. Miji yana cin rabin dukiya idan babu ɗa, idan matar ba ta da ɗa. Sannan sai ‘yar uwa uwa ɗaya Ko kuma kafin ta sai ya. In kana da ƴarka ta cikin ta ita kaɗai, ta ma tana cikin rabin dukiya in ita kaɗai ce. Sannan sai ƴar ɗa, an gane ko? Ba ƴar ƴa ba, ƴar ɗa. In babu ɗa namiji ko mace, to ƴar ɗa za ta iya cin rabin dukiya. Ina fata an gane. An samu uku ko? Sannan sai ƴar uwa uwa ɗaya uba ɗaya, sannan sai ƴar uwa uba ɗaya. Wannan su ne mutum biyar da suke cin rabin mene? Rabin dukiya. Sai masu cin rubu'i, su kuma su biyu ne, da miji da mata. Miji yana cin rabin dukiya da sharaɗi na akwai. Mata tana cin ɗaya cikin huɗu, afwan, ɗaya cikin huɗu da sharaɗin babu. Shi da sharaɗin akwai, ita kuma da sharaɗin mene? Babu. Sharaɗin akwai, idan akwai ɗa tsakanin mata da miji, to in matar ta mutu, shi mijin yana da ɗaya cikin huɗu, shi ne sharaɗin akwai kenan ko? Ita kuma sharaɗin mene? Babu. Sai in babu kenan, sai in ba ɗa. In babu ɗa, to mace tana da ɗaya cikin uku, ko mace ita kaɗai ko kuma su duka gaba ɗaya. Sai kuma thumuni, ɗaya cikin takwas. Wannan rabo ne na mata kawai, matan aure, mace da sharaɗin akwai. In akwai ‘'ya'ya, to mata ko mata biyu ko uku za a ba su ɗaya cikin nawa? Ɗaya cikin takwas. An gane ko? To wannan nau'i na farko kenan. Sai nau'i na biyu, thuluthan, masu cin biyu cikin ukun dukiya. Misali, idan miliyan 3 ne, za a ba su miliyan 2. To na farko duk mata ne su kuma ba namiji ko ɗaya. Kaga shi mata suna kwasa da yawa ko? Idan aka samu ‘'ya'ya mata guda biyu zuwa sama, to duk abin da mutum ya bari, in dai babu namiji a cikinsu, yana da ‘ya'ya mata biyu ko uku ko huɗu ko 10, to za a kasa dukiyar uku a ba su kashi biyu, ko da akwai uwa ko da akwai uba. Ina fata an gane. Misali, kaddara ya mutu ya bar ‘ya'yan shi mata guda uku, ya bar uba, ya bar uwa. Ya za a kashe dukiyar? Asalin mas'ala, kai tsaye za a kasa dukiyar gida shida. An gane ko? A ba uba ɗaya a cikin shida, saura nawa? Biyar. A ba uwa ɗaya a cikin shida, saura nawa? Saura nawa? Hudu. Sai a ba 'ya'yan shi mata biyu hudun. Yanzu da 'ya'yan shi mata da baban, wanne ya fi samu? Eh, to ina jahilai da suke cewa wai ana fifita maza akan mata? Shi yanzu uban ba namiji ba ne? Ashe ba koyaushe ba ne ake fifita maza akan mene? Mata. Kaddara yanzu ya mutu ya bar 'ya'ya mata guda biyu, ga baban shi. Ko da 'ya'ya matan nan shekarar su ɗaya ɗaya, za a kasa dukiyar gida shida. Uban yana da ɗaya ne, uwar tana da ɗaya, sauran hudun matan suna da kashi huɗu. Kaga sun samu nawa kenan? Biyu biyu, ko da 'yan jariri ne. Yanzu na fifita maza akan mata, maza akan mata. Su duka wanda ba su ilimi ba, jahilai cikin munafukai da kuma arna, sai su ce a musulunci ya tauye haƙƙin mata. Ina fata an gane. To kaga mata suna cin mene? Biyu cikin uku. Sannan ƴaƴan ɗa, binta ibnin fasa'idan, ƴaƴan ɗa biyu zuwa sama, su ma suna cin biyu cikin uku. Ina fata an gane. Amma su sharaɗin su sai in ba mene? Sai in ba alwaladu sulbi, sai in ba ɗa na ciki, ɗa na kai tsaye. To sai a tafi jika, ƴaƴa mata na ɗanka, shi kuma ɗan ya mutu, su ma na ba su biyu cikin uku in ba ɗa. Sai ƴan uwa guda biyu, shine zai ba mu labari a nan, in kana tasnatayn falahuma thuluthani mimma tarak. Idan kana da ƴan uwa guda biyu mata, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma uba ɗaya kaɗai, ka mutu kalala, ba uba ba kuma mene? Ƴaƴa, to su ma suna da nawa? Suna da biyu cikin uku. Sannan kuma sai ƴan uwa mata wanda ake uba ɗaya kaɗai, su kuma sharaɗin su ba ɗa ba uba ba kuma ƴan uwa shakikai. To wannan su suke cin sulusani su huɗu. Ina fata an gane. Sai masu cin sulusi, masu cin sulusi guda biyu ne, da uwa da kuma ɗan ƴan uwa na uwa ɗaya kaɗai. An gane ko? Idan mutum ya mutu ya bar mahaifiyarsa, in dai bai da ɗa, to mahaifiyarsa tana da ɗaya cikin uku. An gane ko? Abin da ya rabu kuma uban zai kwashe, da sharɗin ba ɗa kuma babu ƴan uwa da yawa. Ƴan uwa da yawa shine biyu zuwa sama. Haka ƴan uwa wanda ake uwa ɗaya kaɗai, uwa ɗaya kaɗai, su ma suna cin ɗaya cikin uku idan biyu ne zuwa sama, samun maza ne ko mata. Amma su ma da sharaɗin ya kasance babu mene? Babu sama ba ƙasa, ba uba ba mene? Ba ɗa. Din da ka jana magana ƴan uwa a gado, to ba far'i ba kuma mene? Asali. Wannan su ne masu cin sulusi. Sai kuma masu cin ainihin sudusi, wannan su mutum bakwai ne sai cin sulusi. Akwai uba da kaka. Uba in ba shi kaka, uba yana cikin ɗaya cikin shida in akwai ɗa. Sai uwa da kaka mace ta ɓangaren uwa, Su ma suna cin ɗaya cikin shida, ɗaya cikin shida. An samu mutum huɗu kenan ko? Sai bintu binin, ‘yar ɗa, ita ma tana cin ɗaya cikin shida. Idan mutum ya mutu ya bar ‘yashi ta cikinsa, ina fata an gane, da kuma jikan shi, ‘yar ɗansa su kaɗai, to sai a kasa dukiyar shida, sai a ce kila ma da uwa ko, sai a kasa dukiyar shida, sai a ce ‘ya tana da rabi. Nawa ne a cikin rabin shida? Uku ko? Ita kuma ‘yar ɗa tana da ɗaya cikin shida, shine takmilatu thuluthain. In ka haɗa da ɗayan jika da ɗayan ‘ya sun zama huɗu kenan ko? Ya zama thuluthain na nawa? Na shida. Ina fata an gane. To ‘yar ɗa tana cin sulusi in ta haɗu da ‘ya ta kai tsaye. Aka ukht li ab, ‘yar uwa wanda ake uba ɗaya, tana cin ɗaya cikin shida in ta haɗu da ukhtun shaqiqa. Mutum ya mutu ya bar ‘yan uwansa mata, ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, ɗaya kuma uba ɗaya kawai. To tunda wannan ita kaɗai ce, za a bata ɗaya, za a bata rabin dukiya, shine uku a cikin shida. Ita kuma uba ɗaya sai a bata ɗaya cikin shida, shine takmilatu thuluthain. In ka haɗa ya zama sulusai. Ana gane kuwa? Ko dai kawai Allah ba mu ladan sauraro. An gane ko? To wannan su ne mutum na biyar da na shida wanda suke cin ainihin sudusi. A gane ko? Da uba da kaka da uwa da kaka, sai ‘yar uwa uba ɗaya, sai kuma ‘yar ya wadda take ‘yar ɗa, kuma ‘yar ɗa wadda yake ta hadu da ɗa. Wannan su ne suke cin gado. Masu cin gado a maza mutum 15 ne a dunkule, a rarrabe, a dunkule kuma mutum 10. Akwai ɗa, akwai ɗan ɗa ko da ya yi ƙasa, akwai uba, akwai kaka ko da ya yi sama. Ka samu nawa? Hudu ko? Akwai ɗan uwa. Ɗan uwa za ka iya fasa shi ya zama uku. Akwai ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, akwai ɗan uwa uba ɗaya, akwai ɗan uwa uwa ɗaya. Ina fatan gane. Sannan akwai miji, sannan akwai ammi, ƙanin baba ko wan baba, shi ma ya kasu gida uku. Akwai ammun li abin, akwai ammun shaqiqin, akwai ammi uwa ɗaya uba ɗaya, akwai ammi kuma uba ɗaya. Sai ɗan ɗan uwa, shi ma akwai Ibnu ammin, Ibnu akhin shaqiqin da Ibnu ammin akhin li ab, ɗan ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, ko ɗan ɗan uwa uba ɗaya. An gane ko? Sai kuma ɗan ammi, shi ma shaqiqi da ab, ɗan ƙanin baba uwa ɗaya uba ɗaya, ko ɗan ƙanin baba uba ɗaya. Sai al-mu'tik, sai wanda ya yanta bawa, in bawan ya rasu ba kowa shi zai gaje shi. Wannan su ne mutum 15 masu cin gado a duniya. Ina fata an gane, in dai na maza ne. Mata su kuma guda 10 ne a rarrabe, guda bakwai a dunkule. Akwai ‘ya mace da ‘yar ɗa wa in nazalat, ‘yar ɗa ba ‘yar ‘ya ba, an gane ko? ‘Yar ɗa, ɗanka in ya haifi ‘ya mace, ita ma tana da gado. Sannan sai uwa, sai kaka, a gan samu shida ko? Sai uktun, ‘yar uwa, ko uktun shaqiqa, ko uktun li abin, ko uktun li um, uwa ɗaya uba ɗaya, ‘yar uwa uba ɗaya, ‘yar uwa uwa ɗaya. Sannan sai mata, an gane ko? Sannan kuma sai mu'tika, wadda ta yanta bawa, in bawan ya rasu ba kowa za ta iya gadon shi. Wannan su ne mata masu gado abin nan. Sai sababin da suke sa a yi gado shine guda uku: nikahun wa wala'un wa nasab. Akwai aure yakan sa a yi gado, akwai dangantaka takan sa a yi gado, sai kuma wala'un. Wala shine kasance ka yanta bawa. Wannan su ne suke sa a yi gado. Akwai kuma abubuwan da suke haramta gado ko da akwai gadon, ke suke ce mai ish laka rizqun. Ish ain din adamul istihlal. A da kenan da ba a gane cewa jariri ya zo da rai ko bai zo da rai ba, amma za a iya ganewa. Suka ce in aka haifi yaro bai yi kuka ba, to shikenan ba zai yi gado ba. Amma in ya yi kuka ko in ya ce, to yana da gado. Sannan sai shakkun fi sibaqil maut, ana shakka da ɗa da uba wa ya riga wani mutuwa. An yi hatsarin mota, da ɗa da uba suka mutu, sai ba a san wa ya fara mutuwa ba, bayan minti ɗaya ɗayan ya mutu, to ba wanda zai gaji wani. Ina fata an gane. Domin inda za a gane cewa uban ne ya fara mutuwa sannan ɗan ya rasu, ko da da saƙon ɗaya ne, to ɗan zai gaji uban. In ya so shi ɗan sai ‘ya'yan shi su gaje shi. To amma ana shakka, ba a iya tantancewa ya fara mutuwa ba, to ba gado. Shine shakkun fi sibaqil maut. Ish laka, sai lam, shi waladul li'an, ɗanka ne amma kun yi mula'ana, ka kore shi, ka ce ba ɗanka ba ne, har yi tsinene ne, to shi ma bai da gado. Rizqun, sai riqun, ɗanka ne amma kuma bawa ne, shi ma baya gado. Rizqun, sai qatlul am, mutum ya kashe baban shi, Ko da gangan ko da kuskure, bai da gado. Sai kafir, sai kufur, kafirci tsakanin ɗa da uba ɗaya kafiri ne, babu gado tsakanin musulmi da kafiri. To wannan su ne suke hana gado ko da an samu mene sababi. A taƙaice kenan. Saboda ka wannan sura ta Nisa ta mana bayani filla filla game da wayannan matsalolin. Sai Allah ya ce wa huwa yarithuha illam yakul laha walad. Shi dan uwa shi zai gaji ‘yar uwarsa in ta rasu idan ba ta da ɗa. Ina fata gane. Ya zama shi asibi kenan ko zai ci gaba da shi. Ɗa daman yana kange wasu. Akwai abin da ke ce ma alhajibu a gado, kangewa, inda wane wane baya nan. To ɗa yana da ƙarfi a gado. In yana nan yakan yi ma wasu hajibu isqat, wasu kuma hajibu nuqsan. Hajibu isqat shine ya kange ka gaba ɗaya, ba za ka ci gado ba. Hajibu nuqsan kuma ya rage ma ƙarfi. To ɗa yana wannan. Idan akwai ɗa, uba yakan mai hajibu nuqsan, uwa yakan mata hajibu nuqsan, yakan rage abin da za su samu. Ina fata an gane. Sannan yana ma ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, da uba ɗaya da uwa ɗaya, da duk wani nau'in na ɗan uwa, da kuma ammi da Ibnu ammin, dukkan wasu dangi, ɗa yana musu hajbu isqat, yana kare su karewa na ba za su samu komai ba. Ina fata an gane. To in babu ɗa, sai ya kasance mutum ya mutu, mace ta mutu ta bar ɗan uwansa, ɗan uwanta namiji, sai Allah ce wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad. Shi zai gaje ta in ba ta da ɗa. Ina fata an gane. Lafazin walad, asalin walad a Larabci akan itlaqin shi akan mace da namiji. Yusikumullahu fi auladikum. Allah yana muku wasiya game da ƴaƴanku. Nan ƴaƴa, walad ya shafi ɗa namiji, ya shafi mene? Ƴaƴa mace, ana ce musu walad. To amma a nan khusus da aka ce in lam yakul laha walad, ana nufin ɗa namiji. Ina fata an gane. Ɗa namiji shine yake iya kange ɗan uwa daga cin gado, amma ƴa mace, idan mace ta rasu ta bar ƴarta mace da ɗanta ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, to wannan ƴar ba za ta hana ɗan uwa cin gado ba. Za a ba ƴar rabin dukiya bil fardi, da farilla, ita kuma shi kuma ɗan uwan zai kwashe abin da ya rage bi maza bi ta'sib. Saboda ka walad ɗin nan, duk da asalin walad yana shafan namiji da mace, amma nan walad ana nufin mene? Namiji. Wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad. In ba da ɗa namiji, in akwai ɗa namiji to ɗa namiji ya kare shi. Sai ce wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falidhakari mithlu hazzil unthayayn. Idan ƴan uwa ne maza da mata, mutum ya mutu bai bar kowa ba sai ƴan uwan shi maza da mata, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ko uba ɗaya kaɗai, falidhakari mithlu hazzil unthayayn, to su za su raba dukiyar gaba ɗaya tsakaninsu, namiji yana da kwatankwacin rabon mata biyu. Allah ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Allah yana muku bayani ne, ai li alla tadillu, saboda kada ku ɓace. Wannan bayanin shine shari'a. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne ga kan dukkan komai. Saboda ka wannan tsarin da Allah yayi, babu tsari a duniya da ya kai shi tsaruwa. In ka je ka ji wasu al'ummomin da suke raba gado, za ga hauka da naɗa da ake yi, babu tsari, a ce mata ba sa gado ko ƙananan yara ba sa gado. Yasa akwai wata cikin ƙasashen Turawa, akwai ƙasar da ta yanke shawarar za ta ɗauki tsarin rabon gado na musulunci, domin ya fi tsari, ya fi tsaruwa. Duk wani tsari wanda ba na musulunci za ga shirme ne da harigido da rashin kan gado. Isa Allah ce wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne, ya san abin da ya dace, shi sa ya raba wannan gado faridatan min Allah, wallahu alimun Hakim. Saboda mun gama suratul Nisa, za mu shiga cikin suratul Ma'ida. Sai Allah ce ni
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Na'am.
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم.
Na'am.
إن الله يحكم ما يريد.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Wannan sura ana ce mata suratul Ma'ida, sura ta kabaki na abinci, saboda kissar Ma'ida da ta zo إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء. Sai aka saba da suna Suratul Ma'ida. Kuma wannan sura ce da ta sauka a garin Madina bil ijma', duk da wasu ayoyin sun sauka a garin Makka, kamar ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wannan ayar ta sauka a Makka ne a ranar Arfa. To amma a kaida ta malaman ulumul fiqh, ulumul Qur'an, wasu daga ciki suna cewa ma nazala bil Madina, abin da ya sauka a Madina al-Madani shine ma nazala ba'da al-hijra. Da abin da ya sauka bayan manzo Allah yayi hijira, ko ba a Madina ya sauka ba, sunan shi mene? Al-Madani. Ina fata an gane. Shi kuma al-Makki ma nazala qabla al-hijra walau fi ghairi Makka. Da abin da ya sauka kafin ai hijira na Qur'ani, ko da ba a garin Madina ba ne, manzo Allah yayi tafiya sai wata aya ta sauka a wani gari ba Madina ba, a Ta'if ko a wani gari, to ana ce mai Makki. Wannan shine zance mafi ƙarfi. Ba a kallon ina aya ta sauka, ana kallon a ina annabi yake gidan shi na dindindin kafin yayi hijira yana Makka. To duk inda aya ta sauka sunanta Makkiya, tunda shi annabi gidan shi yana Makka. Bayan ya hijira ya koma Madina, akwai ayoyin da suka sauka yana lokacin tafiya, ba a Madina suka sauka ba, amma ana ce musu madaniya sau lokacin gidan annabi na garin Madina. Har ma wasu malaman suna cewa ita ce aya ta ƙarshe da ta sauka, kamar yadda Al-Hakim ya rawaito daga Jubair bin Nufair yake cewa hajjtu fa dakhaltu ala Aisha radiyallahu anha fa qalat li ya Jubair taqra'u al-ma'ida. Naje aikin haji sai naje wajen Aisha radiyallahu anha, sai ta kira take cewa ya kai Jubair, ka karanta suratul Ma'ida? Fa qultu na'am, nace na karanta ta. Fa qalat ama innaha akhiru suratin nazalat, amma ka sani ita ce sura ta ƙarshe da ta sauka. Fama wajadtum fiha min halal fastahilluhu wama wajadtum fiha min haram faharrimuhu. Ita ce sura ta ƙarshe da ta sauka. Da abin da ka samu na halal a suratul Ma'ida to ba a shafe shi ba, ka tabbatar da cewa abin halal ne. Da abin da ka samu kuma na haramci, aka ce abu kaza haram ne a suratul Ma'ida, to lalle ba abin da ya haramta shi daga baya. Kan ka ce haram ne to haram ne, ba a shafe haramcinsa ba. Ina fata an gane. Amma wannan akwai niza tsakanin malamai game da sura ta ƙarshe da ta sauka. Wasu na cewa suratul Ma'ida, wasu na cewa suratul Nasr, amma suna cewa in an ɗauki aya sura mafi tsawo da ta sauka ita ce suratul Ma'ida, kuma sura wadda ta sauka da hukunce-hukunce ita ce suratul Ma'ida. Sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Ibn Abi Hatim ya rawaito cewa wani mutum ya zo wajen Abdullahi dan Mas'ud yake cewa kai mun wa'azi ko ka bani wani abu da zan riƙe. Sai ya ce idza sami'ta Allah yaqul, idan ka ji Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu fa'ariha sam'ak, ko wucewa ka zo yi ka ji ce ya ayyuhal ladina amanu, to ka tsaya kada kai gaba in dai kai mumini ne. Fa'ariha sam'ak, ka arama wannan ayar ainihin jinka. Fa innahu khairun ya'muru bihi aw sharrun yanha anhu. Domin duk sanda ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, to wani alkhairi ne za a ce ayi ko wani sharri ne za a ce mene a bari. Ashe bai kamata musulmi ba ya ji an ce ya ayyuhal ladina amanu ya kakkaɓa rigarsa yi gaba, kamar ya ce shi baya cikin su, saƙon bai shafe shi ba kenan. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, ya ku wanda suka yi imani awfu bil uqud, ku cika alƙawari. Al uqud shine al Uhud, kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas da sauran malaman tafsir suka ce al Uhud, al uqud shine al Uhud, abin da aka yi alƙawari, ko kuma uqud abubuwan da aka kulla tsakanin ku, tsakanin namiji da mace akwai akadi na aure, ko tsakanin mai siye da siyarwa akwai akadi. To duk wani yarjejeniya da kuka yi tsakaninku ku cika wannan yarjejeniyar. Wasu malamai suka ce uqud ana nufin abin da ke kanku na wajibai da Allah ya wajabta muku da haddoji da Allah ya sanya. Wannan kamar mutum ya ɗauki alƙawari sanda ka ce la ilaha illallah, to la ilaha illallah kamar alƙawari ne, ka yadda cewa za ka ainihin rayu yanda Allah ya tsara. To wannan alƙawarin da kai na cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, za ka yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to aufu bil uqud, ku cika wannan alƙawarin. Ina fata gane. Isa Allah ce wa Ibrahim alladhi waffa, Annabi Ibrahim ya cika alƙawarin da yi, da abin da Allah ce yayi yayi. Saboda ka uqud nan ya shafi alƙawari tsakaninka da Allah. In ka ce ni musulmi ne, kaman kayi alƙawari zaka bi Allah. In ka ce ka shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, kaman kayi alƙawari zaka mai biyayya, to ka cika wannan alƙawarin. Sannan alƙawari tsakaninku da mutane, in kayi alƙawari ka cika. Ina fata an gane. Sai Allah ce uhillat lakum bahimatul an'am, an halatta muku bahimatul an'am, dabbobi na ni'ima. Lafazin bahim shine duk wata dabba da bata magana, an gane ko? Kaga dukkan dabbobi sun shiga, amma da kace al an'am An ya zama idafa ce litakhsis, an keɓance dabbobin da ba su magana da dabbobi na gida. Thamaniyata azwaj min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'd ithnayn wa min al-baqr ithnayn wa min al-ibl ithnayn. Sune shanu da raƙuma da awaki da tumaki. Wannan su ne dabbobin ni'ima. Ba wai ana nufin su sauran haramun ba ne. Akwai dabbobin daji da ba haramun ba ne ko? Kamar wanda ba su da akaifa, ba su farauta su fasa nama, su ma halal ne. Sai dai su ba su zama na ni'ima ba kamar akuya da shanuwa. Domin yanzu kana son zomo, ai zaka ci gudu ko? Ko ba ka ba ne? Amma kana son tinkiya fa, zaka ci gudu? A dai zaka ci kuɗi ne kawai. Zaka ba da kuɗi ka siya, kuma tinkiyar ba za ta gudu ba. Saboda ka sun zama dabbobi na ni'ima, saboda Allah ya hore su gare mu. In ba dan ikon Allah ba, ka san shanuwa an ga kalle ta kai kuka haɗe dukkan tafi ƙarfinka. Yasa ran da ta bore za ga tana ba da wahala. Amma da ke Allah ya hore su, dan adam ya kama ya yanka, ya tatsi nonon su, ya ci nama, sai Allah ya hore su, sai suke mu dan adam biyayya. Wallahi Allah ne ya sa su mana biyayya. In ba dan haka ba, in suka yi tawaye, suka yi zanga-zanga, shikenan ba wannan sallah ba wanda zai ci nama. Ko ba ka ba ne? Amma yanzu sai ka ga yaro ɗan ƙarami, ɗan bafulata ne, ɗan shekara 10, sai ga ya tafi kiwon shanu 100. Ko ba ka ba ne? Fiye da haka, kaga ya kaɗa su shi kaɗai da 'yan sanda gaba, 'yan sanda ƙwaya ɗaya, ya kaɗa su, ya kai su ya kiwo. In ya ce a tsaya nan, a tsaya, a yi dama, a yi dama, a yi hagu, a yi hagu. Sanuwa ɗaya in ta take shi zai mutu. Ko ba ka ba ne? Amma zai kai su lafiya, ya dawo da su mene? Lafiya. Ran da ake so a kama a yanka. Kaga wannan horewa ne na Allah. Allah ne ya hore mana su, sai ake ce musu bahimatul an'am, dabbobi na ni'ima. Akwai dabbobin da ba su kai sa ƙarfi ba, amma da yake Allah bai hore su ba, suna ba dan adam wahala ko? Ana kare jini biri jini. Yanzu sauro ya kai sa ƙarfi? Amma sauro kana juya shi ne kaga dama, ko shi yake baka wahala? Kaga wahala yake baka. Ya sauka ya cije ka, kai duka ya tashi ka mari kanka. Kaga 2-0 kenan. Saboda Allah bai hore mashi ba. Yasa kuke artabu, sai dai ka siyo ka mai dabara ka siyo magani. Allah bai hore sauro ba. Kai ko bera da yake Allah bai hore ma ba, ka aja bai cinye. Ka kawo har ya gudu, ko ba ka ba ne? Saboda Allah bai hore shi ba. Tsuntsu wannan in kana so ka ci tsuntsu, namu shi bai taka karya karya ba, amma sai ka sha wahala, sai ka nada tarko, ka yi waye, tunda Allah bai hore su ba. Amma katuwar sanuwa da katar raƙumi da yake Allah ya hore shi, sai ga shi kullum muna ci. Kuma daga cikin horewar da Allah ya sai ya musu albarka. Wayannan dabbobin in ka je kwata ga yadda ake yanka shanu, zaka ce anya shanun ba za su kare muku ba, ko ba ka ba ne? Saboda ana yankawa, amma kuma zaka kullum ba sa karewa. Wani yana cewa idan kare ya tashi haihuwa, ƴaƴa nake haihuwa da yawa ko? Sai haihu ƴaƴa biyar shida. Amma sanuwa in ta tashi haihuwa, mafi ƙololuwa ta haifi nawa? Biyu, amma galiban ɗaya ne. Amma ka taɓa ganin garken karnuka? Ka ce wannan garken karnuka ne. Ka taɓa gani? Amma garken shanu nawa ake da shi? Saboda sa Allah ya mata albarka. Ga ta ɗaya take haihuwa, kuma kullun yankawa ake, amma kuma da ka shiga zaka garke, garke, garke na shanu. Ai tirori a fita kuma suna nan. Amma kare zai haifo da yawa, kuma ba wanda yake yankawa, in ba mutanen banza ba ko? Amma kuma ba za ka garken karnuka ba. Kaga wannan shi ma ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala. Iza la ce uhillat lakum bahimatul an'am. Idan mutum zai ci nama, kaga mutum yana cin nama amma bai taɓa gode ma Allah ba akan ni'imar nama. Allah ya halitta ma shanu da awaki ka ci, kai ƙato, kaga mutum ya keɓa, ya yi neman ƙeya saboda cin nama, amma kuma bai zai gode ma Allah ba. Ni'ima ce wanda ya kamata ka gode masa. Uhillat lakum bahimatul an'am, an halatta muku dabbobi na ni'ima, illa ma yutla alaikum, sai dai abin da ake karanta muku a Qur'ani. A cikin dabbobin akwai wani sunfi an halatta in sun mutu, hurimat alaikum maitatu wad-dam wa lahmul khinzir ko da yadda zai zo a nan a cikin wannan sura, wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiya. Sai dai abin da aka karanta a Qur'ani cewa akwai halin da dabba za ta samu kanta a ciki wata irin mutuwa ta yi ba za a ci ta ba. Ghayra muhillis sayd, banda kuma kuna masu halatta farauta wa antum hurum, a lokacin kuna mene cikin harami, ko kuna cikin harami bi mana kuna cikin garin Makka da Madina kenan, ko kuma kuna cikin harami kun yi ihrami, ai wa antum muhrimun, kun yi ihrami. Saboda wa antum hurum zai iya zama wa antum muhrimun ko kuma wa antum fil haram. Domin akan ce ahrama ya sa ihrami, akan ce kuma ahrama ya shiga cikin harami. Af'ala daman yadullu ala dukhul fil makan, kamar ka ce a'raqa, Ai dakhala fil Iraq. An gane ko? Amsara dakhala fi madha? Fi Misr. An gane ko? Ash'ama dakhala fi madha? Fi Sham. To an ce ahrama fa huwa muhrim, zai ɗaukar ahrama ya sa ihrami, ko da yana wajen Makka kenan, ko ya zo wajen miƙati ya sa ihrami, kaga bai shiga hurumi ba. Ahrama kuma ya shiga cikin hurumi na Makka kenan. To an haramta farauta wa antum hurum, a lokacin da kuka sa ihrami ko kuma lokacin da kuka shiga garin Makka, kuka shiga harami na Makka. Kaga nan kamar an yi allaf wan nashr. Da aka ce bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum, kaga nan ana magana ne kan dabbobi na ni'ima, su kuma ba a farautar su ko da sanuwa da akuya da rago ba farautar su ake ba. Amma ghairu muhillis saidi, dan idan aka tsaya haka wani zai iya ɗauka cewa banda wayannan dabbobin to babu wata dabba da aka halatta kenan. Namun daji gaba ɗayan su haramun ne, duk wata dabba da sai kayi farauta haramun ne. Wannan bahimatul an'am su ne kawai halal. Sai Allah ce a'a, ghairu muhillis sayd, ai an haramta muku dabbobin da sai an yi farauta su ma, amma banda wanda za ku farauce su lokacin kuna cikin mene? Hurum. Ina fata an gane isharar. Duk da ba ce an halatta su ba, amma wannan istithna'in da aka yi kamar ishara ne cewa ba wai dabbobin ni'ima kadai aka halatta ba, hatta akwai dabbobin da sai kun yi farauta za ku ci, su ma an halatta su, amma a lokacin da ba su halatta ba shine wa antum hurum ghairu muhillis sayd, ba kuna masu halatta ma kanku farauta ba wa antum hurum, a lokacin da kun yi ihrami. Sai Allah ce inna Allah yahkumu ma yurid, lallai Allah yana yin hukunci da abin da ya so. Ay yahkumu bima yurid, yana yin hukuncin da ya so. Wannan hukunci ne na shari'a. Hukuncin Allah ya kasu gida biyu, akwai al-hukmu shar'i, akwai al-hukmu kauni. Hukumu shar'i shine hukunci na shari'a, a ce abu kaza halal ne, abu kaza haram ne. Zalikum hukmullah yahkumu bainakum, man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Wannan hukumi ne mene? Shar'i. Amma akwai hukumul kauni, kamar hukuncin da yayi akan wani abu da zai faru a duniya. Wa in kana ta'ifatun minkum amanu billadhi ursiltu bihi wa ta'ifatun lam yu'minu fasbiru hatta yahkumu Allah, hatta yahkum Allah bainana wa huwa khairul Hakim. Kaga wannan hukunci ne mene? Kauni. Falan abraha al-arda hatta ya'dhana li abi aw yahkumu Allah li. Kaga shi wannan hukunci ne na kauni. Kamar da ma yurid, ita ma irada ta Allah ta kasu gida biyu, akwai irada shar'iyya, akwai irada kauniyya. Irada shar'iyya su ne ababen da Allah yake so. Yuridullahu liyahdiyakum, liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu yuridu an yatuba alaykum yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra yuridu Allahu liyutahhirakum inma yuridu Allahu liyutahhirakum ahla al-bayt. To wannan ana ce mata irada shar'iyya, abin da Allah yake so kuma yarda da shi. Wannan ba lallai ya faru ba, dan Allah ya ba mutane zaɓi, ina fata an gane, amma dai Allah yana so. Akwai kuma irada kauniya, abin da Allah ya nufata cewa zai halice shi, wannan dole ya faru, ina fata an gane. Wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allah yuridu an yughwiyakum. Kaga wannan irada ce kauniya, Allah ya kaddaro cewa zai fitar da ku, amma bai shar'anta haka ba, an gane ko? Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Arada, wannan irada ce mene? Kauniya. Haka akwai kalmomi da suke zuwa a Qur'ani kauniya da shar'iyya, kamar alkitaba. Akwai alkitaba kauniya, akwai kitaba shar'iyya. Kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan kitaba ce mene? Shar'iyya. Kutiba alaikum idha hadara ahadakum al-maut in taraka khayran alwasiyatu lil walidayni wal aqrabin. Shi ma kitaba ce mene? Shar'iyya. Amma kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, kitaba ce mene? Kauniya. Ina fata an gane. Haka alqada, akwai alqada'ul kauni, akwai alqada'ul shar'i. Akwai abin da Allah ke hukuntawa, alqada. Inma wa idza qada amran fa inma yaqulu lahu kun fayakun. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn. Haka ba ne mene? Kauni. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Shi ma ya zama qada ne mene? Shar'i. Haka al'amr shi ma akwai kauni, akwai shar'i. Amara alla ta'budu illa iyya, wani amri ne wannan? Shar'i. Inma amruhu idza arada shay'an, wani amri ne wannan? Kauni. Ina fata gane. To haka kalmomi suke zuwa. Fahimtar wannan yana da muhimmanci, domin akwai abin da Allah ya kaddara zai faru amma bai san abu. Ina fata gane. Akwai abin da kuma Allah yana so ya faru amma kuma ba lallai ya faru ba, saboda Allah ya ba mutane zabi. Yanzu kamar nan Shi'a sai ce ai Ahlul Baiti ma'sumun, ba sa kuskure. Saboda me? Saboda Allah ya ce Inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Suka ce in Allah yana nufin abu ai dole faru. To tunda Allah yana nufin ya tifayen musu da ya tsarkake su tsarkakewa, to dole dukkan su tsarkaku ne, ba sa laifi. Kaga wannan rashin bambance tsakanin irada kauniya da irada shar'iyya. Nan irada wace iriya ce? Shar'iyya ce ko? Da take da yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Yuridu Allahu li yutahhirakum. Mu ma duka Allah ce a yuridu Allahu li yutahhirakum ko wa li yutimma ni'matahu alaykum. Allah yana so ya tsarkake ku. Wannan irada ce shar'iyya. Hatta Abu Jahal yuridu Allahu an yu'min. Allah yana son ya imani. Amma abin da Allah yake nufi a shari'ance to ba lallai faru ba. Saboda me? Saboda Allah ya baka zabi, amma yana so. Ina fata an gane. Yana so kowa ya musulunta, amma bai matsa ma kowa ya mai ne ya musulunta. To su ma Ahlul Baiti yuridu Allahu an yutahhirahum, irada ce shar'iyya, yana son su tsarkaka, amma ba lalle su samu tsarkaka 100% ba, ba lalle kuma dukkan su a ce su tsarkaka ba, dan a cikin su ma akwai wanda ba musulmi ba ko? Kaman Abu Lahab, ai yana cikin Ahlul Bait, amma ya cire kanshi cikin su saboda mene? Saboda kafirci. Ina fata an gane. Wannan shine. Insha Allah za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Kurakuran da muka yi ko tuntuɓin harshe, Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.